Tsakanin yara ya jawo wata mata ta ƙone kishiyarta da tafasasshen ruwan zafi a Abuja. A wani baƙin al'amari mafi muni da za a iya kira da rashin imani na ƙarshe, wata mata ta zazzaga wa kishiyarta tafasasshen ruwan zafi da ke tsaka da zaɓaɓɓaka a cikin tukunya akan murhu kan saɓanin da ya gitta a tsakaninsu, dalilin wata rigima da ta faru a tsakanin 'ya'yansu waɗanda yara ne ƙanana. Su dai waɗannan kishiyoyi guda biyu waɗanda ke auren miji ɗaya da kuma ke zaune a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja, sun kasance a zamantakewar tasu suna zama ne na irin dutse a hannun rigan nan, wato dai irin ta'adan nan ta rigimar wasu kishiyoyi akan haɗa mijin aure da wasu mata ke zafafawa a ƙasar Hausa. Wadda kan hakan ne rigima ta faru a tsakanin 'ya'yan nasu, inda ita uwar gida mai 'ya'ya biyu, ɗaya daga cikin 'ya'yan nata ke takalar ɗan amarya wadda take da ɗa guda ɗaya da bai wuce shekaru 2 a duniya ba, wadda kan wannan amaryar ta rama wa ɗanta wanda babban ɗan uwar gidan ke duka hakanan sakitan. Wadda wannan ramuwar duka da amarya ta yi kan babban 'yar uwar gida da ke jibgar mata ɗan ƙaramin yaro ne kuma hakanan ya jawo hasalar uwar gidar ita ma, a inda ta farwa amaryar a matsayin ramuwar bugun 'yarta da take yi, wadda duk da surukarsa kuma ta yi musu sulhu tun da farko, amma sai ga uwar gidan daga ƙarshe da ta ƙi haƙura ta ɗauko tafasasshen ruwan zafi da ta ɗora a kan wuta musamman dama don ta aiwatar da wannan nufi nata, ta kwararawa amaryar tata a illahirin jikinta. Ya subhanallahi, wannan zafin kishi na hauka da rashin imani da yawa yake. Kishi kumallon mata ko kuma haukan mata. Kai, kai, ba zan iya ci gaba da baku labarin nan ba. Bari dai ku ji cikakkiyar waƙar daga bakin mai ita, wato amarya Luba, wadda kishiyarta ta babbake da ruwan zafi a yayin zantawarta da tashar Mai Buredi TV ƙarƙashin jagorancin Abdulmalik a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na jihar Zamfara. Kai, ga dai amarya Luba nan.
Malama, mi sunanki?
Luba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya na ci biyu, ga na uku sai in ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu ina gudu ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyin da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Ke ne kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin kwai ke?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sa min, an ka wanke, an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai sai da kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu. Inda
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan ne?
A'a, mun taho jiya ƙauna innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abin da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai yi ne ɗaukar mataki ba, da ce dan da ita dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To me kin ka mata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowar?
Asali yara. Ita tana da yarai biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda. To sai babbar ɗiyarta sai ta ce ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku.
Ko da yaushe aka baki hanawa? Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Eh, ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sun ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya, bai da mutunci, bai da hillanci. Ai kwacin tana jira da ni. Ni ko sun ce to tun kina jira da ni da ke ya muna hada ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun kai rai duk mai ɗaukar girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na hakkulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu, uwar mai gida mu, sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta hago mu ci gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan wasu mutane maƙotan mu suna nan, sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha, sun ka ce mun bari, mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallar mangariba, daga nan ina zaune muna cin abinci, na ci ɗaya na ci biyu, ga na uku na ta yan kai baka, sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗauka wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga nan sai ta cinjimi tukunya inda murhu gaba ɗaya, sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da kwanta ina daga jiran na ɗeba zai na yi jiwa ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga nan sai ta ɗauki ice ta biyun da gudu, ta ce tunda ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu ya mata nasiha wa ni an bani waya yana min magana. To garin sai ta ce ai ta ji na ce ma yayan mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na, ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki, sai na kira mai gida mun ce taho ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min. Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta. Tana gudu tana gudu bai cin mata ba, sai da ya ci mata ya riƙe ta, ya ce misa kika buga mata icce tunda an yi jiya, sake buga mata icce yau ga kai? Ta ce ai tunda ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni.
Bayan ta maki wannan abun kuma ta sa ice?
Bancin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko icce ta biyo ni ɗaki ta buga min icce.
Lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwance da hijabi, ina cikin ɗaki kwance masa na shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga mai ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da icce dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu, saboda yana gudun babbe nan da rana ni ina cikin ɗaki kwance ta zo ta iya ƙara sani. Ka ji wani an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, mu kuke so ta shi maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, me kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so
a taimake ni.
To kamar da yadda kuka ji daga bakin Malama Luba kan yadda kishiyar tata ta gwada mata irin wannan tsantsar rashin imani ta hanyar abin da za mu yi kira da yunkurin halakar da ita, da kuma irin halin wasarere da halin ko in kula da mijinta dillalin kajin ya nuna mata tare da turo ta gidan iyayenta da iya ₦3,000 kacal tun daga Abuja kan wai ta je ta nemi magani a gaban iyayenta da ke garin Gusau. Bayan ta samu arzikin dawowa gidan iyayen nata a daddafa cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, kanwar mahaifiyar amarya Luba da kishiyarta ta babbake din ta zare ta zuwa ofishin karewa da kwato yancin dan adam mai zaman kanta ta Human Rights Defenders da ke garin Gusau don bi mata kadin hakkinta. Ga dai kanwar mahaifiyar Luba din mai suna Hawwa'u Aliyu a yayin hirarta da Mai Biredi TV din, inda ta bayyana yadda suka ji kan ketawa 'yarsa haddin da aka yi da kuma matakin da suke so a ɗauka kan wannan lamari, tana mai cewa.
Me a sunanki?
Sunana Hauwa Aliyu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Da mamarta da ni uwa ɗaya uba ɗaya.
Kenan ke ƙaunar mamarta ce?
Eh.
Kun ga abin da an kama wannan baiwa Allah.
Ta iske ni jiya ƙarfe 11 na dare daga Abuja, mijinta ya turo ta ya ce ta je ta nemi magani sai ta warke ta dawo.
Ganin cewa nan wurin ya zo wurinku ya aure ta.
Eh.
Da ya turo muku ita.
Eh.
Shin ya zo shi ya zo ya kawo ta ko ku turo ta yi?
A ya dai turo ta ne da goyonta.
To da wacce irin kalar ɗawainiya ya turo ta?
Babu komai sai kuɗin mota da ya bata 3,000.
Daga Abuja zuwa ₦3,000?
Eh, hakan ya baka ta da shi.
To dama shi bai da ƙarfi ne ko kuma ku kun yi shi ƙarfi?
Dan kasuwa ne, saboda yana sana'a kasuwancin kaji ya kai.
Ok, to masha Allah. To ya kun ka ji da muku haka?
Ba mu ji daɗi ba.
Don duk uwar da za ta iske yarta haka ba za ta ji daɗi ba.
To da kun ka zo nan wurin wannan hukuma, me kuke so a muku?
Mun ga hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ce kuma tana ɗawainiya da mutane, shi yasa kawai na ce to mu zo nan ta taimaka mata, ta tallafa mata, ta shiga cikin al'amarin.
To bayan shigar da wannan korafi nasu zuwa ga wannan ƙungiya 'yan rajin kare hakkin waɗanda aka zalunta, shugaban ƙungiyar ta Human Rights Defenders da aka shigar wa wannan korafi ta jihar Zamfara, Kwamarar Salisu Umar, wato ɗan Sula Masta Janyau, shi ma ya bayyana wa Mai Biredi TV da yadda suka kalli lamarin da kuma irin matakin da suke shirin ɗauka na sai abin da ya ture buzu naɗi wajen ganin sun tashi takanas tun daga garin Gusau ɗin har zuwa can babban birnin tarayya Abuja, inda matar da ta yi aika aikan take da kuma shaka tafin mijin nasu marar tausayi da tsoron Allah don kamo bakin zaren daga can.
Assalamu alaikum. Na farko suna na dai Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani dan Sula Masta Yau, Coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga gaba Allah da muka ga amma dan kanan kashi ta kawo koki a wannan wuri, ya kun ka ga abun?
To wannan aiki gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan yunkurin kisa ne, kanin kisa. Kusan da ta samu sa'a ta dai ina ganin so ta yi ta kashe ta. Kuma abun bai yi daidai ba, kana bai dace ba. Duk da kasancewa abun ya faru ne a ainihin garin Abuja ba a jihar Zamfara ba, kuma insha Allah za mu yi tattaki daga Zamfara zuwa Abuja insha Allah don ɗaukan matakin da ya dace na shari'a.
Yanzu ita wannan baiwa Allah, wani ya kunka da ya ji shi kai ne mijin, ganin cewa ba shi ya ɗauko ta ba ya kawo ta a garin Gusau, ganin cewa na ya aure ta?
Wannan sai mu ɗauki cewa bai da hankali, kamar yana taɓin hankali. Duk wanda mata na biyu za su yi haka har ya ɗauko wata ya kawo haushiwa, ya zai iya ganewa tana kawo Zamfara da rayuwarta? Abin tabbaci kana bai haɗa ta da kowa ba. Kuma ina ganin shi kai ne ya kamata ya fuskanci hukunci saboda akwai sakaci. Ko da ba mu kama shi laihin aikata abun ba, akwai laihi na sakaci, za mu kama shi laihin sakaci. Kuma insha Allah gobe goben nan za mu yi kwamiti mu tashi tun daga nan Zamfara har zuwa Abuja, kasancewa jurisdiction hurumin abin inda ya faru Abuja ne, don ɗaukan matakin da ya dace na shari'a tare da 'yan sanda, a kai ta asibiti, kana mu ci gaba da kula, a ci gaba da bincike har ya zuwa kotu, har ya zuwa neman diyat hakkin wannan ɓoye Allah, saboda ko ta warke yau jikinta ba zai koma daidai ba, fata ta ba za ta koma daidai ba, kaga an nakasa ta. Saboda ka dole ne mu neman mata diya in Allah yarda. Wannan hakkin ta mun shirya ne in Allah yarda.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka.
Sannan a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar muna daura da tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.